Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Zauren 'Yan Jarida. Kamar yadda kuka sani, shirin Zauren 'Yan Jarida shiri ne wanda yake tattaunawa akan muhimman batutuwa da suka shafe mu na yau da kullum, inda muke gayyato masu ruwa da tsaki domin su zo su yi sharhi a kai. Tun lokacin da aka kaɗa gangar siyasa, 'yan siyasa maza da mata, yara da manya suka shiga rigingimun siyasa iri daban-daban, kama daga cacar baki har ya zuwa banganci, wani zubin ma har da sare-sare da buge-buge a tsakanin su. Jihar Zamfara na daga cikin jihohin da rigingimun siyasa suka yi kamari, inda har ma 'yan uwan juna suke yi wa junansu kallon hadarin kaji. Ganin cewa mulki na Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so, to menene na tada jijiyoyin wuya? Wannan shine batun da shirin Zauren 'Yan Jaridu zai tattauna a kai wannan mako. Kuma domin tattaunawar mun gayyato AA Ukashatu Shinkafi na ɓangaren jam'iyyar PDP. Muna yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum.
Haka zalika muna tare da Muhammad B. Lawal na ɓangaren jam'iyyar APC. Karma muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum.
Sai ni da zan gabatar da shirin, Samira Ibrahim. To madalla. Kamar yadda na ce, kun ji batun da na tattauna ce za mu tattauna a kai, wato rigingimun siyasa, musamman wannan jiha tamu ta Zamfara tana fama da wannan rigingimu. Yau ka ji an ce kaza, gobe an ce kaza, duk dai akan rigingimun siyasa. To wani bari in fara da kai AA Ukashatu, wani irin sharhi za ka yi akan wannan batu da na ce za mu tattauna a kai?
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, masha Allah. Da ku hukumar wannan kafa ta watsa labarai mai albarka da jam'iyyar PDP da ta bani dama in zo nan in wakilce ta. To ina maku fatan alkhairi a koyaushe.
To masha Allah.
Masu sauraron mu mutane kuma muna fata abubuwan da za a samu dama cikin ɗan takaitaccen lokacin nan ya zama mai amfani ne kuma maslaha ce da mafita a cikin abin da ke damun mu. Wato gaskiya ne, a wannan maudu'i da aka ɗauko a tattauna abu ne mai girman gaske, mai muhimmanci kuma mai tasiri. Wato yana da kyau a ce wannan maudu'i da aka ɗauko ya zama na yana daga cikin abin da ake ba ƙarfi matuƙa wurin yin jawabi da tattauna shi, domin al'amura sun lallace kuma sun kai wani bagire wanda yau duk mai hankali, mai tunani, mai ilimi, mai basira ya san babu abin da ke kawo koma baya a cikin harkar dimokuraɗiyya irin tashin hankali da fitintunu da damuwa da suke aukuwa a lokaci daban-daban. Wayannan matsaloli na tashin hankali, na rigingimu, na banga siyasa, na amfani da 'yan ta'adda da 'yan banga da zamana gari banza. To in kika lura da kyau, abubuwa ne wanda ya kamata mu fassara abin me yake nufi. Domin duk abin da za ka yi magana, idan an san me yake nufi ko me ya ma'anar shi, to daga nan ne za ka gina duk abin da za ka gina na tattaunawa. Wato ita matsala ta banga siyasa da tashin hankali da fitintunun da ake haifarwa a cikin gidan siyasa abu ne wanda in ka dibe shi akan basira za ka fahimci cewa ba cikakken ma'anar shi shine duk wani tarnaƙi, duk wata fitina, duk wani tashin hankali, duk wani rashin zaman lafiya da za a iya amfani da ƙarfi ko a yi amfani da makami domin a ci mutunci ko a ci zarafi ko a wulaƙanta wani mutum ɗaya ko wasu al'ummomi ko ba al'umma gabaki ɗaya a dalili da manufa ta son zuciya ga jama'iyya ta jam'iyya ko ta ɗan takara. Wannan su ne ummul haba'isa, kuma wannan shine cikakken bayani game da menene fitintunu da suke aukuwa a cikin sha'anin siyasa da zaɓe. Wannan ɗaya a taƙaice kenan. Sannan sai mu dubi kuma menene ke haifar da shi, me ke haifar da waɗannan matsaloli.
Za mu zo wurin Okashatu.
Yawwa.
Dama kawai muna so ne ka yi sharhi akan wannan batu na
To wannan shine a taƙaice matashiya kamin mu tsunduma cikin abin da za mu tattauna.
To masha Allah, bari in dawo wurin Muhammad B. Lawal. Ka ji bayanin shi AA Ukashatu yadda ya fahimci wannan abu, kai wani irin sharhi za ka yi mana akai?
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna wa masu saurare da kallon mu fata alkhairi. Kamar yadda aka ce, rigingimun siyasa abu ne wanda ya samu asali tun baya.
Amma alhamdulillahi, zuwan wannan gwamnatin mai daraja Gwamna Matawalle ya zo da wasu tsare-tsare na ya za a yi a magance ta wannan bangar siyasa ɗin. Misali, dukkan lamurra da za a yi ana sa malamai ciki, a ne tuntuɓe su domin su ne magada annabawa, kuma su suke fitar da al'umma cikin wani ƙangi idan sun shiga. Za a nemi shawararsu. Sannan a hukumance kowa ya sani ɗan jihar Zamfara an kafa wani kwamiti na
Ba kafin mu kawo nan, kawai sharhi ne muke so kai mana akan wannan batu da muke tattaunawa akai, wato rigingimun siyasa. Ya kake kallo musamman a jihar Zamfara yanzu abun ya yi kamari?
Rigingimun siyasa a jihar Zamfara, insha Allahu kamar ma an kai ƙarshen su, in dai har al'umma suna bin karantarwa da tsare-tsaren malamai da shugabanni, an kai ƙarshen shi insha Allahu.
To madalla, to bari in dawo wurin AA Okashatu. Ka sharhi akan wannan abu da za mu tattauna. To kai a ganin ka menene makasudin tada jijiyoyin wuya a daidai wannan lokacin da aka kaɗa gangar siyasa?
Eh to, so da yawa za ka ga mai tambaya na tambaya, amma shi ko mai ansa tambayan zai iya lura da cewa akwai abin da ya muhimmanci a sani kamin me ke jawo abin. Ma'ana, tambayan da kika yi, ni in so samu ne a tambaye ni menene ke haifar da abubuwan nan, su me ke jawo wannan hitintunu. Sai mun san abin da ke
Ai shi ne makasudi. Menene makasudi? Abin da na tambaya ke na ce menene makasudi?
Yawa, to masha Allah. To menene makasudi ko menene ke haifar da wannan fitintunu? Dalilan suna da yawa. Sai dai ƙaramin lokacin da muke da shi mu yi amfani da shi mu haɗu wani abu daga ciki masu muhimmanci.
masu Manyan.
Wato idan muka lura da kyau da idon basira, za mu lura da cewa daga cikin abubuwan da ke haifar da wannan abubuwa, jam'iyyu da kansu da kuma jam'iyyun siyasa da kuma 'yan siyasa. Wayannan abubuwa dole ka gwama su wuri guda. Baka samun jam'iyya sai da 'ya'yan siyasa, baka iya samun 'yan siyasa sai da jam'iyya. Don haka dole ka gwama su. Yawa, to su ne ummul haba'isa hitina na farko, domin burace-buracensu da biyan bukatunsu wayanda ba da lalle ba ne ba su zama daidai da bukatun al'umma, amma suna son zuciyarsu da son rai na daga cikin abin da ke haifar da haka. Kin ga idan kika lura da kyau da basira, wayannan jam'iyyu da kuma 'ya'yan siyasa suna da dokoki, suna da dokoki na constitution, suna da dokoki wanda aka ce ma code of conduct. Sun san su, an karanta musu, ga su nan kyauta ma ake ba su domin su ilmanta da wannan. Kuma dukkanin abubuwan da ke cikin constitution ɗinsu da kuma abin da ke cikin code of conduct nasu, wato kundin tsarin da kowa zai ɗabi'antu da kyawawan halaye da ɗabi'u da mu'amaloli yadda ya kamata. To wannan abubuwan duk manufa don a samu ci gaba. Amma za ka isko cewa suna ƙirƙiro waɗansu abubuwa, suna bijiro da wasu abubuwa waɗanda za su zama fitina ce, tashin hankali ne da zama rashin zaman lafiya. Da yawa za ka ga ɗan siyasa na iya ɗauka alƙawuran da bai iya cika, na iya yin ƙarya, na iya yin yaudara, yana iya cin amana, kuma ya ɗauka cewa ita a ƙwarewar siyasa. To wa'annan abubuwa suna harzuka mutane, kai musu alƙawari ka karya. Wannan na da kai ma 'ya'yan jam'iyya ko kai ma al'umma alƙawali, ko ka ɗauki amana ko ka ɗauki alƙawali ka karya. Sannan bayan wannan, the same 'yan siyasa su suke funding fitintunan nan. Zaka Su suke ɗaukar nauyi, domin zaka gansu sun rarrabu gida-gida, kuma a cikin gida-gidan gidajen siyasa zaka isko cewa akwai kwamitoci da suka gina a cikin gidajen siyasa.
su suke ɗaukar nauyi.
Akwai kwamitocin matasa. Wayannan matasan su ne suka ƙunshi 'yan banga siyasa. Duk kaga gidan siyasa an ce ga ƙungiya, ga ga kwamitin matasa, to kwamiti ne na banga siyasa.
matasa,
Domin abin da yasa na ce kwamitin banga siyasa ne, za ka ga makamai a hannunsu, za ka ga shaye-shaye, za ka ga ɗamara sun yi domin su ba wannan gidan siyasa kariya. To kaga wannan ma in kika lura cin mutunci ne da cin zarafi ga hukumomin tsaro. A gaban idonsu ake yi, ba a bayan idonsu ba. Duk makaman da ake ɗauka a gaban idon jami'an tsaro ake ɗauka shi. Allah sa kina biye. To wa'annan abubuwa na daga cikin abin da ke fitinantar da siyasa da kawo fitintunu a cikin siyasa. Sannan na biyu, idan kika ɗauki hukumomi na tsaro, Ko kuma hukumomin gwamnati. Akwai ita INEC, hukumar zaɓe.
Hukumar zaɓe.
Sannan akwai hukumomin tsaro, akwai kotu kotu. Wa'annan hukumar zaɓe kacokam tana da code of conduct na political parties, tana da kundi da ta shirya na musamman, kuma duk jam'iyyun Najeriya sai da suka zo suka sa hannu cewa wa'annan kundayen, wannan kundi na code of conduct na political parties, manufa da dalilin yin shi shine a tabbatar da cewa kowace jam'iyya za ta ɗabi'antu, za ta gudanar da hulɗoɗinta da mu'amalolinta, za ta kai duk inda manufofinta, duk inda ta shiga a kan tsari wanda dokar ƙasa ta yarda da shi na zaman lafiya, na ci gaba, na mutunta kowa da haƙuri da juna.
Sa hannu. Tanada. Shine kenan wannan yarjejeniyar zaman lafiya
Ba ita ba, yarjejeniyar zaman lafiya daban. Yawwa. Sannan zaki isko su kuma jami'an tsaro, dukkanin abin da harkar tsaro ta kunsa, duk jami'an tsaro baki ɗaya shine su tabbatar da zaman lafiya da kariyar dukiya da rayuka al'umma. To amma a gabansu, sannan na yi magana kuma da kotu kotu. Kotu kotu ɗin nan za a yi fitintunu, za a yi tashin hankali, a ɗauki matsalar nan a kai kotu, maganar nan ta zama labari.
To me ke kawo haka nan?
Mafi rinjaye. So nake in gama bayyanar da wa'yanga matakan da suke haifar da rashin zaman lafiya da rikicin siyasa. Sannan akwai abubuwan da suka jibinci resource control, wani abu da aka ce resource control. Tun daga mataki na son zuciya kowace jam'iyya da kowane ɗan takara ya tabbatar da duk abin da an na gwamnati, mulki ne da dukiya da ƙaddarorin gwamnati, ƙarƙashin ikon shi suke. Kuma kowace jam'iyya tana jin cewa sai ta mallaki wannan, sai ta samu iko da mulki da control na resource, sannan take jin cewa ta samu abin da take da buƙata, ta yi son zuciya a ciki, ta arzita wanda ta son ta arzita, ta ta wulaƙanta wanda take son ta wulaƙanta.
Wanda take son
Yawa, in baka bi ta ba, a ci mutuncinka. Idan baka yi tafiya da ita ba, ta yi ma wulakanci. Idan ka soke ta, kace ta kasa alkawali, ta yi ƙarya, ta yi cin amana ko ta yi zalunci, ta yi ma illa. Da ƙoƙarin samar da resource control. To wa'annan abubuwa suna cikin ummul haba'is fitintunun da muke fama da su. Dama kina tambaya ta ne menene ke haifar da wannan abubuwa. To kin ji a taƙaice abubuwan da suke haifar da wannan. Sannan kamin mu je gaba ta gaba.
To madalla. Bari in dawo wurin Muhammad B Lawal. Kaji shi, kaji bayanan shi, abubuwan da ke kawo wannan rikicin siyasa. Kai ba naka ɓangaren, me kake gani yake haddasa wannan tada jijiyoyin wuya har dai yanzu da aka an riga an kaɗa gangar siyasa, muna saura kwanaki kaɗan a yi babban zaɓe? Zaka ji yau rikici nan, ka ji nan gobe, ka ji nan jibi. Me yake kawo wannan?
So alhamdulillah, mafi yawa abubuwan da suke kawo wasu rigingimin siyasa akwai rashin fahimtar juna. Don zaran duk ka ga rigima, to akwai rashin fahimta. Wace irin fahimta ce wannan? Maybe kuna ganin wanda yake kai abin da yake yi bai iya ba, bai yi ba, bai iya ba sai kai.
Daidai da
Sannan kuma kamar ita rigimat, gani hake in kana yin rigimar kai in ka shiga za ka iya magance wannan matsala, wanda ba haka ba ne. Amma akwai al'umma da dama masu hankali, masu ilimi, sun fahimci yadda abubuwan nan suke tafiya na rigingimun siyasa, cewa su al'umma ai rigimar daga wurin shi take tasowa. Sannan kuma in ta taso daga wajen su, su wasu magoya bayan wanda suke adawa ka za su je su bi ƙarƙashin ƙasa su hura ma waɗannan al'ummat, wanda idan wutar ta taso ba su kaɗai za ta ci ba, za ta ci kowa. To amma mafi yawa ita wannan rigingimun siyasa tana tasowa ne daga wasu waɗanda suke ganin cewa mai yi bai iya ba sai suwa. To haka a taƙaice irin wannan shi kawai ke kawo rigingimun siyasa.
To abin da nake so in ɗan ƙara daga nan shine, mun waye gari waɗanda suka fi zama cikin tashin tashinan nan da fitintunin nan da rashin zaman lafiya, mafi rinjaye ko kashi 90 da wani abu, su ne matasa. Kuma an cutar da su ne, an ɗora su akan wannan sana'a da wannan sabga saboda an tauye su a cikin sha'anin tarbiyya ta addini, kuma an tauye su a cikin sha'anin tarbiyya ta neman ilimin zamani, kuma an tauye su a cikin sha'anin koya musu sana'o'i na hannu domin su dogaro da kansu. Kawai an gina su akan wannan mugunya hanya ta sare-sare, bige-bige, tonon asiri, cin mutunci da wulakanci domin biyan bukatun jam'iyyu da 'yan siyasa. Yauwa. Kuma za mu ba da misalan abubuwan da za ki iya yarda da cewa daga jam'iyyu da 'yan siyasa su ne ummul haba'isa. Akwai misalai da dama.
Kamar wani ke?
Yauwa.
In kika ɗauki tarihi mai ɗan na nisa da na kusa da na yanzu, duk akwai wannan misali. Tun daga siyasan 'yan siyasan nan, tun daga matakin masu takarar shugaban ƙasa har 'yan gwamnoni, har 'yan majalisar tarayya na jiha Da na dattawa da wakilai da kuma matakan jiha.
da na dattawa.
To za ki isko cewa akwai wasu maganganu wanda ko dai daga gidan adawa a yi su ko daga gidan jam'iyya mai mulki, ba su da daɗi. An yi wani ɗan takara nan na shugaban ƙasa Najeriya da yake jin cewa in an canza mai zaɓe, in an canza mai zaɓe, in ya ci zaɓe aka canza shi,
In an yi maguɗin zaɓe ki an yi mishi
in an ka murɗe mai zaɓe, to za su yi parallel government. Sannan an canza mai zaɓe, sai Somalia ta yi Najeriya.
Subhanallahi.
To magoya ba na sauraron maganar nan, suna jin ta. Ba a hoyi ba ya ce in an yi, to menene sakamakon zaɓe? Allah da ya san shi.
Allah kaɗai ko ya sani.
To kuma it's like kamar ma ba zai ma da kowane sakamakon zaɓe an ka ba shi. To ya faɗi wannan magana, da haka magoya baya ne shirye suke sai haifar da duk wata irin fitina. Mun ga irin kalmomi, kalamai na 'yan siyasa wanda sun haifar da fitina 2011 ne.
Kenan kana dai magana Kalamai suna ta
2011. Wanda an yi kiyasin fiye da mutum 100 sun mutu.
Subhanallahi.
Sannan kuma kar mu manta, nan ma in muka dawo na Zamfara, akwai lokuta daban-daban sanda 'yan siyasa mu suka yi maganganu wayanda ba su da daɗi. Mafi rinjaye za ki isko shugabanni masu mulki ko jam'iyya mai mulki ta fi faɗin maganganu mara daɗi, ta fi faɗin maganganu mara daɗi mostly, musamman a Zamfara.
To me yake kawo haka? Me yasa?
Yawa daga cikin irin wannan maganganun, kin ga an yi lokacin da Yarima Bakura Ahmad Sani, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya taɓa ya jeho kazahi ga Janar Ali Gusau cewa akwai akwatunan zaɓe da aka cusa a cikin gidan shi da ƙuri'u, ranar sauɗin sakamakon zaɓe haɗi zaɓe. Wannan abu ya tada jijiyojin wuya, ya ƙoƙarin haddasar da fitina a cikin Zamfara. Kin ji da kyau? Sannan siyasa ce a ce kuma misalai guda guda ne ke ɗaukowa. Wannan gwamna mai ci ya zargi still the same Ali Gusau cewa duk fitintunan rashin zaman lafiyar Zamfara Ali Gusau ne. Yanzu duk magoya baya da masoyan shi da masoyan jam'iyyar shi da menene, me suke zato? Wato shugabanni su iya magana, su iya lafuzza, su iya kalmomi. Akwai matsaloli.
To amma baka gani Maybe in mutum ya yi magana, maybe in shugaba ya magana yana da hujja. Ko kana ganin haka kawai mutum zai zo ya yi magana ba tare da wata hujja ba?
Shi shugaba a har yanzu Yanzu ki ɗauki irin wannan magana is so sensitive, tana da nauyi matuƙa a cikin al'umma.
Misali.
Bincike ke nuna haka. Akwai hukumomi, idan har gwamnati tana da zargi akan wani ɗan adam ko wane ne shi, akwai hukumomi waɗanda su ke yin bincike.
Ba sai ta zo
Mai zargi bai yin bincike, kuma mai zargi a hukumance ba rubuta ake a ba hukumomin bincike su yi bincike. Yawwa, kuma kima da daraja da girman kujerar gwamna ta wuce a ce mutum ya yi magana wadda ƙarshen ta in bincike ya nuna ba gaskiya ba ne, an rage kima ofis ɗin, an rage mata daraja. Wato gwamna a jihar shi ba ƙaramin mutum ba ne a wurin koyi ga ɗabi'a da halaye da magana. Yawwa, sannan karki manta nan disan wannan gwamna mai ci yanzu, lokacin da za a yi zaɓen by election a Bakura, ya yi wasu maganganu ga abokan adawa shi wanda yanzu suka yi sulhu, cewa Kabiru su Kabiru Marafa, su Abdulaziz Yari sun aza 'yan takararsu, ita kuma gwamnati tana PDP a wannan lokaci ta aza 'yan takara. Ya yi wasu maganganu ga su Abdulaziz Yari cewa idan kalmomi dai ne ga su nan, in ka bibiyo kan watsa labarai suna nan ɗauke da su, wayanda ba su yi daidai ba ga ɗabi'a ta siyasa.
To ai shine ni nake maka bayani, nace baka gani Misali, duk da haka baka gani kamar akwai mutum yana da hujja.
Su suke haifar da fitintunun nan. Kabiru Marafa Kabiru Marafa ya taɓa faɗa wannan magana sadda yana jayayya ta G8 da gwamna mai ci. Wayannan maganganun ba ɓoye suke ba, suna nan cikin kafin watsa labarai, suna nan ɓoye cikin rumbunan aje bayanai.
To me ke kawo wannan?
Wato su 'yan siyasa ne, na faɗa na ce da jam'iyya da 'yan siyasa su ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'o'i, su ɗabi'antu da kyawawan siffofi, da su ne idon al'umma, su ne madubin dubawa. Da magoya sai Maganganun su ke harzuka magoya bayan su. Idan suka yi magana, sai magoya ba su ji cewa ishire suke, umarni suke jira, ba su dama su ta aikata. Wata ranar ma ko baka ba su umarni ba, kamar ka ba su ishara ne su je su aikata. Ko da ke ankara wannan fitina ta zo nan, fitina ta koma nan. Ba daɗewa ba da aka anshi su ma su Mai Buhu Gumi, matsaloli sun faru cikin jihar Zamfara. Jam'iyya adawa ta zargi mai mulki, mai mulki ta zargi mai adawa.
Samun saɓani.
Kin ga irin an ji ma wasu, an kashe wasu, wasu hayin suna asibiti. Irin wannan siyasa yanzu mu mutanen Zamfara muna da buƙatuwa ga irin wannan zaman rashin zaman lafiya? Ashe bai kamata mu ɗabi'antu da kyawun ɗabi'o'i ba? Duk gwamnonin da suka haɗu a APC, suka haɗu a APC yanzu, tsofaffin gwamnonin Zamfara dukkan su ga cikin jam'iyya guda suke. Sun zo mana da shari'a Musulunci, sun zo mana da tsarin addinin al'ummar mu, sun zo mana da tsarin sulhu yanzu. Sannan amma in kin diba Zamfara a kowane mataki na rayuwa, wani mafita suka samu mana? Shari'a addinin Musulunci bai isa ta ba mu kyakkyawan siffa ba da kyakkyawan zama madubi, abin haskakawa ma duniya ko a Najeriya baki ɗaya, cewa mu misali ne mai kyau a ɓangaren ilimi, a ɓangaren tarbiyya, a ɓangaren kiwon lafiya, a ɓangaren zamantakewa, a ɓangaren zaman lafiya, a noma, a kiwo? Shari'ar Musulunci da muka kaddamar, addinin mu, al'ummar mu da aka zo mana da shi, da tsarin sulhu da aka zo mana da shi, ashe bai kamata su haifar mana da yanayi da za mu zama kyakkyawan misali ba a ƙasar nan? To har yanzu dai su ke mana jagoranci, su ke mana mulki, amma dai in kika lura da kyau, a matsalolin da suke faruwa a hannunsu ne, a gwamnatinsu ne, a jagorancinsu ne, a cikin jam'iyyarsu ne. Da wannan ne muke fata Allah ba mu nasara domin mu samu mafita.
bari mu dawo Wurin ɓangaren Bari mu dawo ɓangaren Muhammad B Lawal.
PDP ta zo da izinin Allah.
Ka dai ji duk ƙorafe-ƙorafen Okashatu Shinkafi akan jam'iyyar APC da abubuwan da ya faɗi a kai. Me za ka yi bana?
So a mai saurare zai ji kuma suna kallo. Dukkan abin da ya faɗa abu ne wanda ya wuce baya. Yanzu ana son inda aka fuskanta ake magana domin ci gaban al'umma, domin duk abin da ya wuce ya riga ya wuce. In ka ga an dawo da shi, to baka da wurin kamawa ne. Amma zan faɗa mashi ko in turo ma al'umma cewa wata kalma kamar kalmomin da suka faɗa cewa a shi mai daraja gwamna His Excellency Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya faɗi wata kalma wadda har gobe har jibi shi al'umma da talaka yana jin daɗin wannan kalma. Wace kalma ce ya faɗi? Wadda ya yi rantsuwa da al'umma da saura ana zargin cewa ai gwamnati tana da hannu akan sha'anin tsaro. Ya fito ya rantse. Bayan ya rantse kuma ya ba da umarnin cewa dukkan wasu cabinet nashi na gwamnati su rantse. Wannan abun ya samar da daɗi a cikin me zukatan al'umma, sun tabbatar babu. To da haka duk a hito da wani abu da zai ya wuce a baya, a addinance ma ba a son shi.
Ba a son bincike.
Ba a son bincike. Abin da ya riga ya wuce ya wuce, tunda yanzu kallo aka yi, al'umma suna kallon ina ne za a je a samu daɗi. Sannan kuma alhamdulillahi matasa suna biye, kuma al'ummar jihar Zamfara suna biye. So sannan duk wasu kalamai, in dai dan jihar Zamfara ne, duk wata kalma wadda za ta kawo faraka tsakanin al'umma, ya ba kawo ta domin raba kan al'umma, don yana ganin cewa idan shi ya kai, shi zai gyara al'umma. Ƙarshen ta in ya kai, irin kalmar nan da yake ganin ana turowa aka yaƙe shi da ita, ba zai ji daɗi ba. Amma dai abin da muke kallo yanzu shine ina za a kuma me mafita, dukkan al'umma shine ake kallo. Don haka duk wasu kalamai da haga wani ya fito da su wanda yake ganin cewa su ne illa, to abu ne wanda bai da wata makama. Amma makama ita ce yanzu ina za a dosa, wani shiri za a yi. Don haka ina da tabbaci cewa duka abubuwan da ya faɗa abu ne wanda kowa ya sani sun wuce. So sannan kuma
To amma kuma me yake kawo su, me ke kawo wannan? Zaka ga kamar yadda yace, sai ka ji shugaba yayi wata magana, yayi wani, na ce ko maybe ko in mutum yana da hujja shi yasa yake yin yaka faɗin waɗannan maganganu. Kai, me yake kawo sai ka ga a ce shugaba yayi magana kuma ba haka take ba, ko kuma ya kawo ya zargi, kamar yadda ya ce kamata a ce in ma mutum yana da zargi ko wani abu, hukumomin tsaro ya kamata su yi bincike akai har su gano abin ne, ba haka kawai mutum ya zo ya faɗi ya ce kaza kaza ba. Wannan yana kawo shi ma tashin hankali da rikici.
Ban so komawa baya ba, domin in amsa tambayar ki sir na goyi bayan akan komawa baya wajen wannan magana. Kin fahimta? Ban so komawa baya, amma tun da kin ɗauke ni in koma baya, zan koma baya idan maki bayanin ta kaɗan. Shi shugaba, Kama juji ne, in ji Malam Bahaushe. Komi aka ɗauko za a tula a kan shi. To akwai a lokacin da shugaba zai yi bayani domin hitar da al'umma suna cikin wani ƙaiƙayi, amma wannan bayanin zai wanke su, su samu don abin da yake so shugaba shi yayi abin da al'umma za su ji daɗi. Kin fahimta? To duk wannan kalma misali guda ko biyu kayi ta, baka san iyakacin irin waɗannan kalmomin dubu waɗanda ya yi da jami'an tsaro ba, da ko kuma in wata harka ko kuma wata hukuma ta daban, baka sani ba, wanda ba sai ya hito ya faɗa ba. To don haka in dai mu koma ta maganar mu ta baya, duk abin da ya wuce kaga an dawo da shi, to wanda ya dawo da shi baya inda za a yi shi. Kin fahimta? To don haka mu yanzu akan hanyar da muke, insha Allah ana akan nasara, kuma duk wasu rigingimu da ake ganin na siyasa, tunda Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen ta a Zamfara, domin muna ganin babu wata rigima a siyasar Zamfara, babu ta. Duk wanda ya ga ya ce akwai wata rigimar siyasa ko hayaniya.
A gaskiya al'ummar jiha suna ganin cewa akwai rikice-rikice tsakanin musamman jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP. Al'umma suna magana a kai. Shi yasa ma na ce muku, shi yasa muka ga ya kamata mu gayyato waɗannan jam'iyyun guda biyu domin jin ta albarkacin bakin su, kuma mu samu hanya inda za a samu maslaha ga tun da ganin cewa mulki na Allah ne, yakan baya wanda ya so kuma lokacin da ya so, kuma in ya baka babu wanda ya isa ya anshe maka, in kuma bai baka ba ƙarhinka da ikon ka bai isa su anso maka ba. Shi yasa muka ce mu gayyato a zo a tattauna akan.
Masha Allah.
Masu kallon mu, da fatar kuna ilmantuwa da wannan tattaunawa da muke yi. Muna tattaunawa ne akan rigingimun siyasa a jihar Zamfara tare da AA Okashatu Shinkafi daga ɓangaren jam'iyyar PDP da kuma Muhammad B Lawal daga ɓangaren jam'iyyar APC. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jarida, inda muke tattaunawa akan rigingimun siyasa a jihar Zamfara tare da AA Okashatu Shinkafi daga ɓangaren jam'iyyar PDP da kuma Muhammad B Lawal daga ɓangaren jam'iyyar APC. To, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, na ji bayan ya ɗan koro bayan naka kana so ka ce wani abu, me kake so ka ƙara?
Wato abin da na so in faɗa guda biyu zuwa uku. Na farko, a tsari irin na siyasa da aka gina shi, babu sanda za a ce abu ya wuce. Yawwa, kullum abu na iya zama sabo. Domin da abu na wucewa, da wannan magana ba mu yi ta ba, da wannan zaman ma da ba a yi shi ba. Ai fitintunu ne da damuwa da ta dami al'umma tsawon lokaci. Kusan dukkanin gwamnatoci, hukumomi na gwamnati da dukkanin ƙungiyoyi masu zaman kansu da dukkanin gwamnatoci na duniya sun yi ittifaƙi Najeriya suna zaɓe a ƙarƙashin tsarin rashin zaman lafiya. To wannan ba sai sun gaya mana ba. Mu 'yan Najeriya mun tabbatar da muna cikin damuwa a cikin sha'anin zaɓe, musamman tashin tashina da tashin hankali da rigingimu na siyasa, wanda shine ummul haba'isin mu haɗu nan wurin. Idan ba a yin bi ita su in sun wuce, in ba a yin bi ita su akwai damuwa.
Da wannan ne, kamar yadda na ce, muka zauna nan muna tattaunawa. Wato abubuwa ne waɗanda dole ne sai an yi abin da ya dace a lokacin da ya dace domin a ɗauki matakin da ya kamata. Kuma waɗanda suke haifar da fitinan nan har yanzu su suke da maganin fitinan nan. Idan ba sun yadda sun aminta su bari ba, to har yanzu akwai dama. Amma dai gudunmuwar da al'umma za ta bayar wurin abun ya ragu, ko da su sun yi ƙudurin sai an yi abin, su 'yan siyasa da jam'iyyu ko suna so a yi abin, idan al'umma suka ba su baya, abin ba zai yi ba. Su ba za su bari ba saboda biyan bukatunsu, kuma sun tabbatar da bukatunsu na biya.
Sannan idan aka ce ci gaba ake so, duk inda tashin hankali yake da rigima, babu inda za a samu ci gaba. To al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya kowa ya sani, kamar yadda ya faɗa, tsintsiya muke maɗaurin mu ɗaya. Sannan duk wanda yake ganin cewa an haɗa kai, shin akwai ƙasar da ta taɓa ci gaba da rabuwar kawuna? Babu ta. Ba ma ko cikin gida akwai rabuwar kawuna, gidan nan baka ma son zuwan shi. Kin fahimta? To don haka mutane su daina kallon cewa don an haɗa kai da wani an haɗa, in dai kai ɗan jihar Zamfara ne, kana kishin jihar Zamfara kuma kana son ci gaban jihar Zamfara, duk abin da zai kawo haɗin kai, addini ma ya yarda da shi, tunda mafi yawa a cikin jihar Zamfara 90% musulmi ne, kuma addinin ka na musulunci ɗin ya karantar da kai haɗin kai. To don haka a cire mutane ko da yaushe, a daina siyasantar da lamari wanda zai kawo ci gaba. A daina siyasantar da shi. Idan addini ya yi maraba da shi ko ya saba ma ra'ayinka na siyasa, kai haƙuri da shi. To mafi yawa waɗanda su kake ganin suna ganin cewa wannan gwamnati ba ta yi daidai ba, su shi yasa na faɗa miki ɗazu cewa duk kaga mutum ya koma baya yana kamo kamo wasu abubuwa, son yake ya haddasar da wata fitina a cikin al'umma wanda ba a son shi. Addini ya yarda da sulhun da aka yi, to ka yarda da sulhu kuma addini an zauna lafiya, ba rigima. Inda ba a yin sallah masallaci guda, yanzu gashi ana sallah masallaci guda. Inda ina gaba da yaron wancan, yana gaba da wannan yaro, to yanzu an zama guda. Ina fata kin fahimce. Kin ga idan waɗancan suna bangar siyasa da wancan ana bangar da siyasa, to an haɗu yanzu, kin kenan babu bangar siyasa, an ɗauki ayyuka.
To ai shi yanzu kai Muhammad B Lawal, shi zargin da yake ma ya ce gwamnati mai ci yanzu tana musgunawa 'yan adawa, kamar ba a barin su su yi su gudanar da haƙoƙansu da suka rataya wuyansu, su sauke haƙoƙansu ko kuma su yi, me ake ce mishi, human right ɗinsu dai ana so a tauye musu right ɗinsu wanda yake ganin ba daidai ba ne. Shine yake so ya ji kai me zaka ce a kai.
Babu abin da gwamnati ta yi na hana ɗan adawa ya siyasa shi, babu shi. Iyaka kawai in sun ƙirƙira wani abu ne suka ga ba su yi nasara ba, kin san maybe in baka da gaskiya kuma kai yi niyyar yin wani abu wanda addinin kama babu maraba da shi ba, to za ka samu matsala. In ka samu matsala kuma sai ka rataya ta akan wa ɗan adawan nan naka wanda kai ganin cewa bai iya ba. Don haka a jihar Zamfara babu wani wanda gwamnati ta hana cewa gada yi siyasa. Abin da gwamnati ta hana shine a ɗauki makami da sunan banga siyasa, wanda shine dalili ma gwamnati ta kawo kwamiti. Kuma kwamitin nan ba an ce zai aiki akan APC kawai, PDP kawai ba, zai aiki akan APC, zai yi aiki akan APGA, duk jam'iyyun siyasa.
Duka jam'iyyun siyasa. Babu bambanci kenan.
Eh, an hana a ɗauki adda ko makami. Aƙallan ma in aka zo irin wannan taron, za ki ga ko na APC in dai da waɗannan makamai ko na PDP, sai ki ga ana kwashe kayan mutane. In ma ka yi dare baka sani ba, ka yana na ayi taro, wata ce zaka shiga gida a sare ka, an shi wayarka. Gwamnati bata yarda da wannan ba. Ta kawo kwamiti tana yaƙi da irin waɗannan abubuwan wanda kowa ya sani, ko ɗan adawa gwamnati ya san wannan abun bai da kyau. Amma me don me za ka zo sai ka ga cewa to idan aka kai naka ya ɗauki makami don ya kare ka, an kama shi, sai ka ɗauke shi da suna an hana ka taron ka na siyasa? Ai ba hana ka ba. Don haka duk abin da ake gani cewa gwamnati wai ta hana 'yan adawa su yadda suka so, a'a, sai dai in sun bi hanyar da bata dace ba wanda al'umma za a cutar, to gwamnati ba za ta bari ba, domin haƙƙinta ne ta kare. Don haka duk abubuwan da yake faɗa, ya faɗa ne dai akan ra'ayin shi na siyasa.
Wato ajiya ba ra'ayi ɗaya ne ba. Da ni mai faɗa da shi da nake magana nan a gaban shi da masu sauraron mu, ina kyautata zaton su ne alƙalai, su za su yi hukunci. Duk ƙoƙarin da ake cewa gwamnati ta yi domin ta yi maganin waɗannan matsaloli, har an yi kwamiti da ake ce ma anti-thuggery. Anti-thuggery ɗin nan hukuma ce ta gwamnati da an ka je aka ƙirƙiro kan tsarin doka. To ga masu hankali da abin da mutane suke kallon yanayin, aiki ne fa na jami'an tsaron 'yan sanda, na civil defense, Ya anshi ya mayan ma wannan kwamiti.
Su civil defense ɗin yanzu ba su
Su civil defense, wato in aka ce an anshe ma aiki, daidai yake da in an ka ce an yi duplicating ɗin aiki wanda zai ma aiki. Mutum guda kasa kayi naka bayan ga wani na asali, na asali gashi.
Sa mutum biyu suna aikin mutum guda.
In har haka nan ne, zaman lafiyan mu da muke nema a ƙauyuka, garuruwan daji, ai akwai community protection guard, su ya kamata mu gani a dazuzzuka suna warware mana matsala, suna shawagi, suna kai da kawo. Amma a cikin garuruwa, manyan garuruwa, ƙirƙiro da wani anti-thuggery, zancen gaskiya aikin 'yan sanda ne da aikin civil defense da sauran jami'an tsaro ake so a raba su da shi, saboda ba a iya sa su su yi wani aiki na siyasa na son zuciya. Su kuma 'yan nan akwai yiwuwar in biyan buƙata ta zo ta siyasa a sa su su kuma su je su yi. Don haka akwai damuwa. Yanzu misali, ba wasu ake kakkamuwa ba, ba bisa a kan zargin an yi wani laifi. Yanzu ki ɗauki mai girma ɗan takarar sanata na Central, Ikra Aliyu Bilbis. Akan wani dalili aka kama shi? Zargi ne na abin nan na matsalar billboard. To matsalar billboard, Ikra da bai zuwa a matsayin a kima shi, a girman shi, a mutunci shi, bai da zuwa a ɗauki makami ko wani abun sara a sa billboard, ba zai yi ba. Yawwa. Sannan kuma a matsayin shi kan wani yana ɗan takara aka kama shi. In ma wani mukami ne na party ko director campaign ko wani abu, ai ba a ayyanar da shi ba officially. Ba sai an ayyanar da mutum ba ake cewa shi ƙarƙashin iko ne ko ƙarƙashin jagoranci abu ya faru. Ba a ayyanar da shi, shi ɗan takara ne. Aka kama shi, sannan an gurfanar da shi kotu, yau yanzu yana gidan yari. To idan wa'annan abubuwa suna faruwa, suna daga cikin abubuwan da ke haifar da rashin zaman lafiya a cikin mutane, haifar da fitintunu a cikin mutane, haifar da ɗaukar makami a cikin mutane, wanda ba son al'ummar jihar Zamfara ba. Damuwa ta rashin tsaro da rashin zaman lafiya a ƙauyukan mu ya ishe mu. Wallahi mu zo muna jayayya akan matsalar billboard. Ba doka ta haramta ka taɓa hoton wani, doka ta haramta ka haɗa billboard ɗin wani, domin in ka taɓa hoton wani ko ka yaga, kwatankwacin kana iya kisa ne, kana iya kashe mutanen nan, kwatankwacin haka ne. Don haka ba wata jam'iyya, ba wasu mutane da suke fatan haka. Sannan wannan kuma yana da alaƙa da waɗansu matsaloli bila adadin, amma da yake ba su muke tattaunawa ba. Yanzu ka ɗauki misali cewa PDP tana son ta sa signboard ɗinta, tana son ta liƙa hotuna, takardun takaranta da 'yan takaranta, duk jam'iyyar ma ba ne, an haramta mata a gwamnatance. Domin me? Shi wanda an riƙe da hukumar da aka ce sai an je wurin su sannan su ba da dama a liƙa, sun ce ba a liƙa sai an bi wasu ƙa'idoji, an bi, an rubuta ɗaya, an rubuta biyu, ana neman a ba da umarni a wata ƙa'idojin, in biyan kuɗi ne ga na doka a je a biya. Sun yi shiru, sun ƙyale, ba su bari an kai ba. Wannan abubuwa duk suna daga cikin abubuwan da suke bijirwa da rashin zaman lafiya, kuma bai daidai ba.
Ganin babu lokaci, a gurguje yanzu, to ina ne mafita? Menene mafita?
Yawwa, Masha Allah. Mafita ga wadda duk an ittifaki, 'yan siyasa su a mafita. Saboda abin da yasa nace 'yan siyasa, hukumar zaɓe duk dokokin da ke gare ta iyakarta ta yi monitoring ɗin activities da operation na political parties, amma ba ta iya tursasa masu sai sun bi doka. Haka malaman addini da ƙungiyoyi masu zaman kansu masu kiraye-kiraye da gwamnatocin duniya masu kiraye-kiraye cewa 'yan siyasar Najeriya su ɗabi'antu da ɗabi'u kyawawa waɗanda za su jawo ci gaba da nasara a ƙasar nan. To amma dukkaninsu ba mu iya tilasta musu. Jami'an tsaro ɗin nan da suke ake yi a gabansu ya kamata su kama su gurfana, su yi bincike, su tabbatar, su je kotu a yi hukunci. Da yawansu in sun fara dalilin siyasa ana iya gurgunta su, sai a karya musu ƙwarin gwiwa. Don haka idan ɗan siyasa bai yadda ya kishin iyali, idan yake kishin iyalin shi ba, ya kishin iyalin wani. Idan yake kishin 'ya'yan shi, ya kishin 'ya'yan wani. Idan yake kishin ci gaban shi, ya kishin ci gaban kowa. Sai mun ɗabi'antu da halaye kyawawa da mutuntawa da haƙuri da juriya na siyasa, sannan al'amura ke yin kyau. Kuma dole sai sun fito daga 'yan siyasa. Ki sani ɗan siyasa, na ce maki, gurin shi ya samar da Resource control. Shi so yake kowa sai ya dawo ƙarƙashin shi. In ya dawo da kowa ƙarƙashin shi, sai ya tursasa ma kowa ya yi abin da ko bai daidai ba ko ya daidai, saboda biyan buƙatar shi, sai an yi ra'ayin shi.
To madalla. To bari in dawo wurin Muhammadu B Lawal. Kai ma a gurguje, menene mafita, don ba lokaci?
Ke na so dan koma baya kaɗan akan maganar da ya yi ta cewa ya ga hoto na poster, kamar wanda ka yaga poster shi ko ka yaga hoton shi, kana iya mashi illa a fili. To wannan ya bayar da ansa akan taron su da suka yi tun daga Talatan Mafara har a cikin garin Gusau, duk inda billboard yake na gwamnati sun sassare shi. Shi ya san da haka nan. To kenan ashe su in akwai hakan ne, to su zauna da mutanen su. Sulhun nan da ba su so, su sulhunta yaran su, su zauna su daina sare-saren billboard, a daina kuma banga ta siyasa. Kuma da ya magana akan cewa an kafa anti-thuggery domin yaƙi da waɗannan ta'addanci, kamar aikin hukumar civil defense ne da 'yan sanda aka karɓe. Wannan mai saurari ya san cewa wannan ba haka ba ne. Domin me? Babu yadda za a yi gwamnatin jiha ta ƙwace power hukumar gwamnatin tarayya. Sai dai kawai in commitment ya masu yawa ko kuma akwai wani tsari da ake so a samu na gaggawa na zaman lafiya, sai a yi shi. To shi ya kawo wannan. Amma kamar da na faɗa miki baya, duk yadda kake ƙoƙari in kana sama ka kawo gyara, ɗan adawa sai ya ce ba haka ba ne. Ba don komai ba, don kawai ya shafa maka kashin kaji. Mafita, kamar yadda kika tambaya, cewa a koma wa Allah Subhanahu wataala, ba 'yan siyasa ba kamar yadda ya faɗi. Domin mu kanmu cikin al'ummar mu mafi yawa da dama kowa ya sani, ya san laifin shi da yake tsakanin shi da ubangijin shi, ya gyara. 'Yan siyasa, shugabannin da Allah ya ba su mulki, mu yi addu'a, a ci gaba da yi masu addu'a. Ba lokaci ne na adawa ba, wanda Allah ya ba gobe ba ka sani wa zai ba ba. Don haka idan muka koma ma Allah Subhanahu wataala da roƙo, zaɓe na gari wanda yake yi, a yi mashi ɗa'a da biyayya kamar yadda addini ya ce, sai a samu nasara. Amma babu wani wanda zaka ce ɗan siyasa shine kawai mafita. Ɗan siyasa bai taɓa zama mafita. Allah shine mafita. To in ka koma ma Allah a dukkan lamuranka, zaka samu sauƙi. To don haka muna addu'a Allah Subhanahu wataala ya ba mu nasara, kuma al'umma su duba irin ɗimbin ayyukan da mai daraja gwamna ya yi da faɗi tashin da yake yi, a samu nasara. Assalamu alaikum.
Wato kafin ki rufe, tun da rufewa ce za mu yi ko ai ban ni ma ban rufe ba. Wato gaskiya ne, kamar yadda ya ce koma ma Allah shine mafita. Alhamdulillahi, cewa 'yan siyasa ai bayan Allah ne, kuma su ne shugabannin al'umma, kuma suke fata su zama shugabannin al'umma, don daga cikinsu ake zaɓe, kuma daga cikinsu a sake zaɓe, kuma su bayan Allah ne. Gwargwadon hali malamai suna wa'azi, suna lurarwa, suna ilmantarwa. In ana cewa wa'azi ya isa, ya kamata a ce wa'azi ya isa. Amma ita da ke tunatarwa har kullun aiki ne wanda tun farkon lokaci har zuwa ƙarshen lokaci dole sai an yi shi, domin tana amfanar da mummunai. To ba wa'azin mutane ya rage suke da buƙatar a yi musu ba, a'a, su yi aiki da wa'azin. Ai ba wa'azin ne ba a yi ba, amma aiki da shi shine su yadda da jagoranci da amana al'umma tana hannunsu. Ƙin yin haka, ƙin yadda da haka wata illa ce, koma baya ne. Sannan kuma shi gyara wasu al'amura nan gaba ya ta'allaka da shugabanni na kirki na ƙwarai da aka zaɓa. Kowa ya saurari masu magana, 'yan siyasa. Kowa ana jin magana shi, ana jin irin girman alƙawalin da ya ɗauka da cika alƙawalin da ya yi, da amanar da ya ɗauka da ba da amanar da ya yi. Sannan kalmominka da lafazzanka da maganganunka sun wadaci al'umma su yi ma hukunci. Kai mai gaskiya ne ko mayaudari ne ko mai cika alƙawali ne ko kuma baka da amana. Yawwa.
To madalla.
Ƙin yin haka na sa al'amura su ci gaba da zama yadda suke. Amma idan mutane suka ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, shugabanni na baya koyi za su yi da su. Duk mutanen kirki da aka yi a tarihin duniya, shugabanni ke zama na kirki, sannan na baya su biyo su.
To madalla, AA Okashatu Shinkafi da Muhammad B Lawal, muna godiya da wannan gudunmuwa da kuka zo kuka bamu akan rigingimun siyasa, wato maudu'in da muka tattauna akai. Da fatar za mu yi amfani da shi. Masu kallon mu, da fatar kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi da daga ɓangaren jam'iyyar PDP tare da AA Okashatu Shinkafi da kuma Muhammad B Lawal.
Akan rigingimun siyasa a jihar Zamfara. Da fatan mun ilmantu kuma za mu yi amfani da shawarwarin da suka bamu domin kawo zaman lafiya da ci gaban jihar Zamfara. Duka duka a nan muka zo ƙarshe. Ni Samir Ibrahim ke cewa mu haɗu wani mako.